Kotu ta ƙara ƙwace miliyoyin daloli da kadarori a hannun tsohon gwamnan CBN Emefiele. Gwamnatin jihar Kebbi ta fara rabon gadaje da katifu ga amare 300 da za ta aurar a mako mai zuwa. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa gwamnatin riƙon ƙwarya a Nijar za ta yi shekaru 5 kamin bayar da mulki ga farar hula. Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labaran IMS Online TV. Yau muna Asabar 23 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 miladiya. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarai tare da rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Maryam Alhassan Wasau. Kotu ta karɓe dala miliyan 4.7 da naira miliyan 830 da ake tuhumar suna da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Har ila yau kotu ta ƙwace wasu kadarori da suka haɗa da gidaje, filaye da sauransu a wurare daban-daban. Ta kuma miƙa wa gwamnatin tarayya. Mai shari'a Yellim Bogoro ne ya yanke hukunci ranar Litinin, inda ya ce ya gamsu da bayanan EFCC da cewa an mallaki kadarorin da kuɗin ta haramtacciyar hanya. Gwamnatin jihar Kebbi ta fara rabon gadaje da katifu ga amare 300 da za ta aurar a mako mai zuwa. Wakiliyarmu Aisha Haruna Galadima na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Kebbi ta fara rabon gadaje da katifu ga amare 300 da za ta yi wa auren gata a mako mai zuwa. Gwamnatin jihar Kebbi ta fara aiwatar da wani muhimmin shiri na tallafawa sabbin amaren da za su yi aure, inda ta raba gadaje da katifu ga amaren 300. Wannan tallafi na gwamnatin na daga cikin shirye-shiryen da aka tsara domin inganta rayuwar al'umma da taimakawa mata, musamman waɗanda za su fara shiga tafarkin aure. Taron rabon kayan tallafin na amaren ya gudana a ofishin ma'aikatar mata ta jihar Kebbi, wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, ciki har da kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Alhaji Yakubu Ahmed Bike. A yayin taron, Alhaji Yakubu Ahmed Bike ya bayyana muhimmancin wannan mataki na gwamnati wajen ƙara bunƙasa zaman lafiya da jin daɗin al'umma, musamman ga matan da ke fuskantar ƙalubalen lalurorin aurensu. A cewar kwamishinan, wannan tallafi yana cikin shirin gwamnati na tabbatar da cewa amaren sun fara sabuwar rayuwa cikin sauƙi da jin daɗi. Ya kuma ƙara da cewa a cikin mako mai zuwa, gwamnatin za ta kuma yi wa sabbin amaren auren gata, inda za a gudanar da wani babban taro da zai ɗauki hankalin al'umma. A wannan shirin, an tsara raba kayan tallafi ga sabbin amaren da za su yi aure a cikin wannan shekarar domin taimakawa wajen farawa da inganta rayuwar aurensu. Wannan shiri na gwamnati yana da nufin samar da yanayi mai kyau ga matan da ke cikin shirin auren da yadda za su samu tallafi na farko da zai taimaka musu a sabuwar rayuwarsu. Daga ƙarshe, Alhaji Yakubu Ahmed Bike ya jaddada cewa gwamnatin jihar Kebbi za ta ci gaba da tallafawa al'umma, musamman mata, a fannonin da suka shafi rayuwar yau da kullum, tare da tabbatar da cewa dukkanin masu buƙata za su samu taimako daga gwamnati. Shirin raba gadaje da katifu ga amaren 300 yana daga cikin matakan da gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauka domin tabbatar da cewa sabbin ma'auratan sun samu kyakkyawar farawa a cikin aurensu, wanda zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Aishat Haruna Galadima, IMS Online TV.
Tau an gaida Aisha Haruna Galadima.
Gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta yanke hukuncin shekaru 5 kafin bayar da mulki ga farar hula. A wani taro mai muhimmanci da aka gudanar a jamhuriyar Nijar, gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soja a ƙarƙashin jagorancin shugaban juyin mulkin Janar Abdurrahman Tchiani ta sanar da wani sabon mataki mai girma dangane da tsarin mulkin ƙasar. A cikin wannan taron ne an ka yanke hukuncin cewa za a ci gaba da riƙon mulki na soja a ƙasar tsawon shekaru 5 kafin komawa ga tsarin dimokuraɗiyya da kuma bayar da mulki ga farar hula. Hukuncin na gwamnatin mai riƙon mulki a yanzu ya zo ne a matsayin wani ɓangare na shirin gwamnatin soja na sake tsara tsarin siyasa da kuma kawo zaman lafiya a ƙasar. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya jagoranci juyin mulkin da ya fara a watan Agustan shekarar 2023, ya bayyana cewa Mulkin soja zai ci gaba da jagorantar ƙasar har zuwa lokacin da aka samu cikakken tsaro da kuma ingantaccen tsarin dimokuraɗiyya. A cikin jawabinsa, Tchiani ya bayyana cewa wannan mataki yana nufin tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasar bayan fuskantar rashin zaman lafiya da rikice-rikicen siyasa a cikin 'yan kwanakin nan. Ya ƙara da cewa gwamnatin riƙon ƙwarya tana aiki tuƙuru domin tabbatar da cewa dukkanin jam'iyyun siyasa da sauran masu ruwa da tsaki za su samu cikakken damar shiga cikin tsarin mulki bayan wannan lokaci na shekaru 5. Duk da cewa hukuncin na gwamnatin soja yana jawo hankalin duniya, akwai masu sukar wannan mataki, inda wasu ke ganin cewa mulkin soja zai iya kawo cikas ga ci gaban dimokuraɗiyya da kuma haƙƙin jama'a. Sai dai gwamnatin ta tabbatar da cewa tsarin mulkin zai dawo ne cikin lokaci mai kyau kuma zai kasance a cikin ƙoshin lafiya da ɗorewar zaman lafiya a jamhuriyar ta Nijar. Ko da yake wannan hukunci yana fuskantar muhawara a ciki da kuma wajen ƙasar, gwamnatin Nijar ta bayyana cewa zai zama wani muhimmin mataki na tabbatar da cewa mulkin dimokuraɗiyya zai dawo cikin yanayi mai kyau tare da samar da tsaro da jin daɗin al'ummar ƙasar. Gwamnatin riƙon sojan ta ce yayin wannan lokaci na shekaru 5 za a gudanar da gyare-gyare a tsarin siyasa da kuma samar da ci gaban tattalin arziki da kuma zamantakewa ga al'ummar Nijar domin tabbatar da cewa ƙasar ta dawo cikin tsarin mulkin dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labaran. Sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga maimaita muhimman kanunsu. Tun daga farko kun ji cewa kotu ta ƙara ƙwace miliyoyin daloli da kadarori a hannun tsohon gwamnan CBN Emefiele. Gwamnatin jihar Kebbi ta fara rabon gadaje da katifu ga amare 300 da za ta aurar a mako mai zuwa. A ƙasashen ƙetare kun ji cewa gwamnatin riƙon ƙwarya a Nijar za ta yi shekaru 5 kamin bayar da mulki ga farar hula. A madadin abokanan aiki na na sashen labaran tashar IMS Online TV, ƙarƙashin jagorancin Yahaya Abubakar, sai kuma Usman Sahabi da ya tace mana labaran. Maryam Alhassan Wasu nake cewa ku kasance lafiya.